بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. A waɗannan kwanaki, kwanakin 11, 12, 13 ga wannan wata na Zulhijja, a gurin aikin hajji a daidai wannan guri nan Mina, Allah ya ce: wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a waɗannan kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu ne, kwana 3 ne ko kwana 2. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Duk wanda ya gaggawar tafiya komawa gida Makka ko inda ya fito bayan zama kwana 2 kaɗai, bai yi laifi ba. Wa man ta'akhkhara fala ithma alai. Sannan duk wanda ya jinkirta yayi kwana 3, shi ma babu laifi a kansa. Amma dai duka zancen liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ne. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ku ji tsoron Allah, ku sani cewa zuwa ga Allah madaukakin sarki za ku koma. ‘Yan uwana masu bibiyar wannan shafi na gidan talabishin ɗin Sunna TV, kamar da kuke gani yanzu a ƙasar Saudi Arabia kimanin ƙarfe 5 ne na yamma, wanda kimanin ƙarfe 3 kenan a agogon gida Najeriya. Bayan rana ta riga ta yi zawali, lokacin azahar ya wuce, la'asar ma an yi. Lokaci ne da babu tantama tsakanin malamai cewa za a iya yin jifa, ko ma shi ake so a yi jifa na shidan a cikinsa. Tunda kun sani akwai zancen da ake yi a tsakanin mutane cewa wai za a iya yin jifa tun gabanin rana ta yi zawali. Duk da yake cewa malamai sun rawaici wannan zance daga wasu 'yan kaɗan da cikin malaman Hanafiya, haka nan Abu Thawr cikin manyan malamai shi ma an rawaici da wannan ra'ayin. Amma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fatawar malaman musulunci kusan kafataninsu ba su goyon bayan wannan zance. Wannan ya saka ga wanda yake so ya aikin haji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya fi dace masa shine ya jinkirta zuwa daidai wannan lokaci sai ya jifa, kamar da muke ganin ɗimbin alhazan duniya daga ƙasashe daban-daban, fararensu da baƙaƙensu, sun nufi wannan katafaren guri inda ake yin jifa a cikinsa. Kamar da muka ambata cewa wannan jifa da ake yi, duk da cewa ana kiransa da jifan shedan, amma haƙiƙani mu ba shedan muka je muna jefa ba. Wata ibada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ga Annabi ya yi ta irin wannan bigire, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai koyin aikin haji a yi irin nasa. Shi yasa alhajin da yake so ya dace da kubutaccen aikin haji wanda manzon Allah ke cewa bai da sakamako a gurin Allah in ba gidan aljanna ba, dole ya ga ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa cikin dukkan ayyukansa. Shi manzon Allah shi ne mai cewa: khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, la'alli la ahujju ami hadha, mai yiwa daga wannan shekarar ba zan ƙara yin aikin haji ba. Za ku ga 'yan sanda gashi sun tsaya da sojoji, ba wai suna tsayawa ne don su hana mutane wucewa ba, a'a, dabara ce na cewa mutane za su dinga ɗan tsagaitawa, a samu irin abin da ake ce masa ɗin nan crowd control, ma'ana yadda za a yi a ɗan seseta tafiyar mutane don ya zamto cewa ba a shiga furmutsi da hargitsi da yawa ba.
Ta ko'ina kamar da kuke gani, ta nan ma hanyar zuwan alhazai ne, ta can ma hanyar zuwa alhazai ne. Yanda nan muka taho ɗin nan ɗaya ne daga cikin wato matakaiya guda uku. Sama da munan gurin akwai wani guri da ke da dandazo irin wannan, yayin da samansa can ma akwai wani guri da ke da dandazonsa. Sannan ƙasa ta yadda ba ma iya gani ɗin nan akwai inda aka ware da manya-manyan mutane suke zuwa su yi basu. Wannan guri an gina shi akan kusan wato dalan Amurka biliyan 1 tun bayan da aka yi wata gagarumar asarar rayuka a wata shekara sakamakon firmutsitsi da alhazai suka shiga, aka yi rashe-rashe, yadda aka sami wani ɗan ƙasar Amurka musulmi da ya zo aikin hajji a wancan lokaci ya zana wa ƙasar Saudi Arabia irin wannan tsarin, wanda kuma da ikon Allah tun lokacin a dai sanadin jifa ba a ƙara samun rashe-rashen rayuka ba. Ku yi haƙuri saboda irin yadda ake da hayagaga a irin wannan guri, zai yi matuƙar wahala ka ji muryar da ake magana da ita ta fito sosai, kowane irin mic aka yi amfani da ita. Sai dai kawai ku kalli 'yan uwanku yadda suke jifa, ya ishe ku ku gode ma Allah, ku gane cewa ku da Allah ya zaɓe ku a matsayin ku na wanda kuka zaɓi Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin Ubangijinku wanda za ku masa bauta, wannan baiwa ce. Domin inda Allah ya ga dama da an jarrabe ka cikin waɗanda ba sa yi wa Allah biyayya, ba sa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. Allah Maɗaukakin Sarki ba za ka rage shi da komai ba. Idan ka zo ga irin wannan guri kowa yana ta ƙaunar Allah, yana son Allah, sai ya gane cewa la, ashe kai da Allah ya sanya ka cikin masu ƙaunar Allah, haƙiƙa ni'ima ce Allah Maɗaukakin Sarki ya maka, ba wai kara kake yi wa Allah ba. Domin duk abin in ka bautata ma Allah kanka ka taimaka, domin in ba za ka bautata ma Allah ba akwai masu bautata masa da yawa. Wannan guri shine gurin da aka tsara, shine gurbin da ake yin jifa a cikinsa, shine majefa ta farko, yayin da a gabansa akwai guraren da ake yin jifa daban-daban har guda uku. A gabansa akwai guraren da ake yin jifa. Wannan shine majefa ta farko, majefa ta ɗaya. Za a ga alhazai suna ta wurga duwatsu. Duwatsu ne 'yan tsakon kani, ba su wuce irin duwatsun da ake wato harbin roba da su ba. Mutum zai zaɓi guda bakwai ya zo ya tabbata cewa abin da ya jefa ya shiga cikin wato wancan ramin. Wannan ƙarfin shi ya tafi zuwa cikin wannan rami sosai don ya zamto cewa yana mai jifawar. In ya jefa ɗaya ce bismillah wallahu akbar, ya jefa na biyu ya ce bismillah wallahu akbar. Kamar yadda na faɗa muku a shirye-shiryen da muka yi jiya akan cewa wasu alhazan sukan yi jifa ne ta farko, wanda ya jifa ta farko farkon nan dole ya shiga cikin furmutsitsi, ya shiga cikin turarreniya, a take shi ko ya take wani. Amma alhajin da yake dabara, wanda yake da dabara ko ya sanya ake yin wannan jifa, ko kai mai jin mu da sauraron mu, in za ka iya isarwa wa ɗan uwanka cewa in ka zo ga ana irin wannan furmutsitsi, ka wuce abunka, ka je ta ƙarshen ƙarshe na wannan dutse wanda za ku gani, sai ke jifanka a cikin sauƙi ba tare da ka shiga wato turareniya ba. Dabara ce, ba kowa ke iya sanin haka ba sai wanda ya san aikin hajji. Bari tsaya a nan gurin, ‘yan uwana masu bibiyan wannan shafi, ku sani cewa wannan gurin da ake yin jifa, na fara faɗa mana tun ɗazu cewa ba wai shedan ake jifa ba, a ibada ce aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na yi, duk da yake cewa abin yana da asali da shedan din. Na san kowa daga cikin musulmi ya san labarin yadda ya kaya tsakanin Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam Da ɗansa Annabi Ismail, lokacin da Annabi Ibrahim ya gani a mafarki cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, ɗana, na ga kamar a mafarki ina yanka ka. Mafarkin annabawa ko gaskiya ne. Sai Annabi Ismail ya cewa Annabi Ibrahim, ya abati fa'al ma tu'mar, baba, ka yi abin da aka saka ka, zan yi haƙuri. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ɗauko ɗansa Annabi Ismaila ya fara zuwa da shi daidai wannan gurin ya kwantar da shi. Qur'ani ya ba mu labarin cewa walamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Sai da ya kwantar da shi zai yanka shi, kawai sai aka kira shi aka ce ya Ibrahim, ya Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, ka gaskata wannan mafarki da ka gani. Allah sai ya ba da labari cewa wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka yanta Annabi Isma'ila da abin yanka babba. A lokacin da Annabi Ibrahima ya kwantar da Annabi Isma'ila a daidai wannan guri, shedan ya ɓullo wa Annabi Ibrahim yana ce masa, yanzu ɗankan nan da baka da wani ɗan ban da shi, ɗankan nan haka kawai za a ce ka yanka shi, ka yanka shi. To Annabi Ibrahim da ce annabin Allah ne, bayan da shedan zai iya tabar da shi, ya gane cewa ziga ce ta shedan. Saboda haka sai ya ɗauki tsakon kwani guda bakwai kamar yadda kuka gani alhazan nan yanzu suka zo suke jifan wannan guri da Annabi Ibrahim ya jefa, su ma suna jefawa. Annabi Ibrahim yana jifansa yana cewa bismillahi wallahu akbar. Da haka ya kori shedanin a wannan guri. Wannan ya saka Annabi Isma'ila sai aina Annabi Ibrahima ya bar wannan guri, sai kuma ya je ya koma gurin jifa na biyu, nan ma ya sake kwantar da Annabi Isma'ila kamar yadda insha Allahu kar ku tafi ku jira ni a cikin minti guda insha Allahu za mu wuce mu je mu jefa ta don ku ga yadda gurin yake. Sannan kenan suna yin duba wannan guri. Alhazai idan sun yi wannan jefe-jefen nasu, shikenan kuma sai su yi irin abin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Mai annabi ya yi a wannan guri? An ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya dage ya tsaya a gefen wannan gurin jifa, ga gurin jifa, sai ya tsaya a irin wannan guri kamar yadda alhazai haka suka tsaya a wannan guri suna roƙon Allah alherin duniya da lahira. Za ga kowa ya nutsu yana roƙon Allah, yana ɗaga buƙatunsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ga farare, ga baƙaƙe. Na san wani zai ce ina muke, mu baƙaƙe ne. Ɗan uwana, ya kamata ka sani cewa mu baƙaƙe fa a cikin musulman Najeriya mu ɗan kaɗan ne, ba mu muka fi yawa ba, an fi mu yawa. Suna roƙon Allah subhanahu wataala buƙatunsu na alheri. Suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yana daga cikin addu'o'in da aka ga manzon Allah yana yawaitawa, yana yawaita faɗi a gurare daban-daban a nan guraren da ake yin aikin hajji. Wani abu ban sha'awa, shi alhaji, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa alhaji Allah na amsa addu'arsa da yayi, da kuma mutumin ma da alhaji ya tuna shi, shi ma yayi masa addu'a. Saboda haka ba laifi ba ne ba irin yadda ake cewa Sa mu a cikin addu'a, ko a sa a cewa alhazai su ma su sa mu cikin addu'a. Duk wannan baya cin karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا واصرف عنا وقنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال. Shikenan Alhaji daga wannan guri sai ya miƙe kai tsaye kamar yadda kuke gani. Wancan gurin da ke gabanmu shine majefa ta biyu. Wannan majefa ta biyu na faɗa mana cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bayan ya kori shaiɗan da jefe-jefen da ya yi guda uku, uku da ɗaya aka haɗa suka koma bakwai kenan. Na yi kuskure ne sai ne muku dabara ta zance. Abin da nake nufi dama shine ya yi jifa guda bakwai. To shi kenan sai ya zo wancan guri da kuke gani ya sake kwantar da Annabi Ismaila alaihi salatu wassalam dan ya yanka shi, saboda har zuwa wancan lokaci Allah madaukakin sarki bai ba da umarni cewa ba sai an yanka Annabi Ismail ba, in aka ga rago an ba da fansarsa. Saboda haka tunda dai Allah ya yi ba da umarni kuma can shaidan ya bujiro masa, to sai ya tashi ya koma wannan guri. Wannan ma wata karantarwa ne. Duk gurin da wato ka samu sabon Allah a wani guri, to ya kamata a ce a dan kada ma irin haka ya same ka, ko kuma wato kurwar gurin ta shammace ka, ka canja guri. Ba ka gani Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yace cewa idan ka ga wasu suna sabon Allah ko suna ambaton Allah da abin da bai dace ba, ko suna zunubi a gurin zama, wala taqul ba'da dhikra, kada ka yadda ka zauna bayan ka tuna, sai ka canza guri. Irin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da ya wato makara bai yi sallah ba, sai ya ce a tashi a bar gurin, saboda wannan gurin akwai shedan a gurin. Dan uwana, kuna gani dai nan ita ce majefa ta biyu. A wannan majefar ma irin abin da ake yi a can shine ake yi kuma a nan gurin. Nan ma za a jefi wannan majefa ne da wato tsakonkwani guda bakwai waɗanda girmansu bai wuce tsakonkwanin da ake yin harbi da su, irin harbin danko ko irin wanda yara 'yan mata suke yin tafa da shi ba. Za a zo a zanna a jefi shedan a wannan guri, ko a yi jifa a wannan guri. Na ce mana ba shedan ake jifa ba, ana jifan wannan guri ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jifa a wannan guri. To amma na faɗa mana cewa kusan dukan abubuwan aikin haji wato suna da alaƙa da Annabi Ibrahim, kamar da Qur'ani ya ba mu labari cewa shine wanda Allah ya gwada masa guraren yin. To wasu za ga suna zuwa wato ɗaiɗaiku, wasu kuma za ga suna zuwa a cikin tawaga. Kamar yadda kuke gani nan gurin 'yan ƙasan Toki ne, za a gan su gidiga-gidiga sun zo cikin tawaga. Kuma za a ga su suna wasu karance-karance, suna wasu sumbate-sumbate, suna wasu maganganu. Shi yasa ku je wa alhazanmu ga wata baiwar Allah ta faɗi. Bismillah, ku daga ta. Yawwa, bismillah. A garin jifa ta ji jifa ta karkare ta faɗi. Alhamdulillah, an gwada mata yan wantaka irin na musulunci, take-take aka daga ta, aka wato daidaita mata lamari. Kaga wasu cikin jama'a za a gani, wasu kuma ina ƴan uwan 'yan Najeriya suke ne kan bayan Allah sun ɓace a cikin mutane. Dama fa adadin alhazan kusan 3,000 ne, mu kuwa duka wanda muka zo ba mu ce 80,000 ba. Kaga an ninka mu kusan gida 30 kenan. Shi yasa sai dai ka gan mu jifa jifa, wato ba a ko ina za ka ganin mu. ‘Yan uwana alhazai, ‘yan uwana masu bibiyan wannan shafi, shi ma wannan gurin in Alhaji ya yi dabara ya sake biyowa har zuwa ƙarshe, to zai ga wahalar da ake sha na gurin jifa, wato shi ba zai sha ba. Bari ku gani yanzu ba tare da wani turare ne ya ba, zan je har zuwa gindin gurin da ake jifa, ko bari in hasko muku cikin gurin ku ga yadda yake.
Kaɗan wata ta buge abin da nake amfani da shi, shi ma ya faɗa ciki. To ya alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Gashi cikin da su kaga kai ne cikin yake. Duka abu ne aka jefa duwatsu zaka suna faɗawa ciki, suna faɗawa ciki. Rami ne wanda aka yi shi kuma. Shi ne wannan gurin Alhaji in yayi jifarsa sai kuma ya sake zuwa ya keɓanta kansa ya yi addu'a, addu'a ta musamman, addu'a ta neman lada, addu'a ta ne dacewa. Nan daga duka alamu wasu ne waɗanda 'yan ƙasarmu ne, wannan 'yan wasu ƙasashe ne, musamman irin tsibirin nan Mauritius ko Maldives, ga sunan kala-kala, Larabawa ne, Turkawa ne, Iraniyawa ne, 'yan Afirka ne, masu kuɗi ne, mawadata ne, kowa yana da buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana roƙon Allah ya biya masa bukatunsa na alheri, domin Allah ya ƙi yadda wani bawa ya zauna cewa shi ba shi da buƙata. Antumul fuqara ila Allah, kowa na da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ma ai Allah na son bawa mai addu'a, bawan da yake yawan roƙonsa. Ubangiji yana son bawa mai roƙonsa. Kun ga alhadai, wani ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wani ya ce rabbana la tuzigh qulubana, wani allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Duk wata addu'a da zaka yi tunawa ta alheri za a halatta kai ta nan gurin. Mu roƙa wa ƴaƴanmu wato shiriya, mu roƙa wa matanmu da iyalanmu haɗin kai, mu roƙa wa musulmai ɗaukakar musulunci da addinin musulunci, mu roƙa wa iyayenmu da suka rigaya. Kaga waɗannan kuma ba kamata ba irin yadda suke yi suna gudu. Mu roƙa ma iyayenmu wato waɗanda suka riga mu gidan duniya, gidan lahira, mu roƙa musu rahamar Allah. Kada duk yadda mutum yake in yana addu'a ya ringa mantawa da iyayensa, domin babbar alamar nagartarka shine wato ka roƙa wa Allah subhanahu, ka roƙa wa iyayenka alheri, aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya riga ya mutu, ayyukansa gaba ɗaya suna tsayawa cak, in dai ba abubuwa guda uku ba. Daga ciki akwai ilimi, idan ya bar wani abu na karantarwa jama'a suna ci gaba da amfana, wannan zai ci gaba da zuwa ma'auninsa har zuwa tashin alkiyama. Ko kuma sadaka mai gudana in ya ajiye, ko kuma yaro da ya bari na gari wanda zai ringa masa addu'a. To kaga ashe alamar nagartakar kamar da Imam Ahmad ke faɗa shine aga kana yawaita wa iyayenka addu'a. Kun gana ma 'yan sanda ne, ba wai suna tara mutane ba ne ba, suna yin wato alhamdulillah. كيف حالك؟ سلم على أهل نيجيريا بهوسة.
السلام عليكم.
الحمد لله.
ما أعرف.
تقبل الله منا منكم.
الله يتقبل منك.
الحمد لله، بارك الله فيك. Soja ne. Alhamdulillah. Ya ni garo kaina sai ku sallama. Ba sani ko kun gaishe shi daga inda kuke. Alhamdulillah, inda muka dosa ita ce majefa ta ƙarshe, kuma ita ce majefar da yake akwai rata da yawa tsakanin takunga da majefa ta biyu, wanda bayan nan ma shaidan ya sake fitowa Annabi Ibrahima lokacin da ya sake kwantar da Annabi Ismaila don ya sake yanka shi saboda karan da suke na farko a majefa ta farko. Nan ma ya sake fito masa, ya ɗauke shi, ya jefe shi da tsakon kwani guda bakwai. To sai Annabi Ibrahima ya matsa da nisa, ya zo nan gurin da ake kiranta Jamratul Al'aqaba, babbar majefa. A Jamratu Al'aqaba, babbar majefa, ko Jamratul Kubra, tana da sunaye daban-daban. Za ku ga an saka Aljamratul Kubra, Big Jamra, duk da yake cewa wani lokaci fassarar da suke yi direct translation ne, wanda ya san Turanci zai iya musu dariya, saboda ba kasan Turawa bane ba, amma dai kuma ai dai ma'anar tana zuwa.
Nan ma kun ga 'yan sanda ne suke kewaye wannan gurin don ya zamto a sami crowd control, don a samu crowd control. Hada Sheikh Muhammad Ali Al-Harbi, sunansa kenan a rubuce a jikin. Hada Sheikh Yusuf Ibrahim Al-Harbi, hada kullu harum Fahad Idal Ahmadi, sunayensu ne kamar yadda kowane sunayen kowane soja ne ana rubuta su a jikin mai a jikinsa. Hada ismuhu Rakan Nasir Ar-Rushaidi. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Sunayensu ne Muhammad Sulaiman Al-Juhani, barakallahu fikum. Hada hakaza alhadai suke ta ake ta gwada su sallim alaihim. Alhamdulillah, akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Da ba waɗannan yanzu ba, idan ɗan sanda ya ganka kana irin haka sai ya tuhumce ka, sai ka ga wato yana ƙoƙarin ma ya kama ka. Amma yanzu akwai ci gaba ƙwarai da gaske, an koya musu wato ɗan mu'amala da mutane da yadda za su zamto sa da hospitality, wanda kuma haka ake so dama musulmi ya zamto. Inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne dan ya cika kyawawan halayya, kyawawan ɗabi'u, wanda ma'anarsu shine mutum ya zamto cewa yana wato yin abin da jama'a za su ji daɗin zama da shi, za su dinga samun kunci saboda halinsa. Nan gudun yi haƙuri, abin da nake ɗauka ne ya faɗi a ƙasa saboda wani ya zo ya ture ba tare da ya sani ba. Na tabbata cewa ya da saninsa ba zai ture mana abin da muke a sadar da ku da bayanan da kuke gani, kuma da ya ce ba ku zo aikin hajji ba don ku shaida wannan gangamin taro da al'ummar musulmi suke yi na wannan ibada. Babu ruwan kowa da kai, kowa abin da ya sa a gabansa yake ta yi. Lokacin jifa yana nan har zuwa dare, kamar da zo a cikin asar wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yin nasu jifan ne amma cikin dare, baya ba wai bayan zawali kadai ko kuma da yamma ba. Saboda haka lokacin jifa yana cikin ganin ma duka kowa da ƙoƙarin ya jifa. Kenan nan da haka sai jifa ake kai, sai jifa ake kai, sai jifa ake kai. A shi wannan waje ba in an jefa za ga ba a tsayuwa a yi addu'a, don bai tabbata a hadisi cewa ana tsayuwa a yi addu'a a irin wannan guri ba. Shi kenan daga zaran Alhaji ya yi wannan jefe-jefe sai kuma ya kama hanyar komawa masaukinsa, inda wato a ci gaba da kwana a nan Mina dole ne, ba zaɓi ne na mutum in ya ga dama ya yi ba, in bai ga dama ba ba zai yi ba. Dole ne. Har malamai suke cewa duk wanda bai kwana a Mina yau ba to akwai yanka a kansa. Yana daga cikin abin takaici wasu daga cikin waɗanda su ba sa tsoron yanka saboda wadatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, cikin wasu alhazanmu sai ya zamto cewa idan suka kwana ɗaya sai su kama hanyar su, su koma wasu Maka, su koma wasu cikin hotel, saboda can ɗin ya fi daɗin zama a ganin su. In dai kawai dan yanka ne na abin da bai wuce riyal 1000 ba, ai in ma adadi nawa aka ce a siyanka za su iya yankawa. To wannan abun takaici ne ba ɗan kaɗan ba. Ya kamata kuma malamai waɗanda duk ya samu damar zai yi wa alhazai wato wa'azi akan aikin hajji ya tunatar da su cewa wannan abun alama ta rashin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan guri da ma sauran guraren ibada don ta cewa wani gyara gyara ma wani na gan shi na addu'a, zan ci masa huna la yuda Muhammad, huna la yusawa du'a, الدعاء فقط عند الجمرة الأولى والجمرة الثانية، أما عند الجمرة العقبة بعد انتهاء من الجمرات فأنت لا ليس لك الدعاء. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يدعو هنا، إنما دعا في المكانين السابقين. بارك الله. من أين أنت؟
جزائر. جزائر.
من جزائر، من جزائر. بارك الله. هذا أخوك الإفريقي. بارك الله فيك. Kaga shi kenan balarabe ne, ina ce masa Haka ake yi ba. Duba gani har ya ajiye ya haka ake so. Zai mutu waqafin da kitabillah, waqafin da sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce masa yayi sai yayi, ana ce masa ya bari sai ya bari. Ina karanta mana wasu daga cikin halayyar mutanen mu ne marasa daɗi, wa musamman masu kuɗi da wadata da isassu isassu, waɗanda suke wato ƙin bin umarnin Allah saboda gadarar cewa in yanka ne ai za su yi. Wannan abun yana rage wa aikin hajji su da abunan daraja ne, kuma yana gwada cewa ba su girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda Allah bayan ya koro bayani akan hukunce-hukuncen aikin haji sai ce wa man yu'azzim hurmatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Duk wanda ke girmama duk wani abin da ke iyaka da iyakokin Allah da aka saka cewa a guri kaza ana so a yi kaza sai yayi, to wannan alama ce ta hakan ya hau masa alheri a gurin ubangijinsa. A wani guri Allah subhanahu wataala duk a suratul hajji bayan ya koro irin wasu jawabai waɗanda ake so alhaji ya zamto yana yi, sai ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama symbolic abubuwa na musulunci, an gurin da aka ce ayi yayi, gurin da aka ce kar yayi bai yi ba, to wannan abun.